Kar ka samu kanka a wani hali wanda tsoron mutuwa ko ɗauri ko talauci ko yunwa, tsoron ba a yi da ku ya sa ainihin ku ƙi tsayawa ku bayyana menene addinin musulunci ya ce. Domin a irin wannan halin yakan zama hali na jarabawa. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci musulmi da zama da waɗannan Yahudawa a Madina don ya jarabci imaninsu. Shi yasa kullum sai Allah yake gargaɗin su. To haka mu ma Allah ya jarabce mu da irin zama a wannan irin halin. Kuma Allah ya ɗauki wasu mukamai a wancan lokaci ya danƙa wa manya-manyan kafirai. Tattalin arziki da harkar noma kaf a Madina ta zama tana hannun Yahudawa. Har ya zama annabin namu da Allah ya aiko da gaskiya ya zauna cikin buƙata, buƙatar da sai da ta kai shi ya tafi wurin Bayahudi ya ci bashin abin da zai wa iyalin shi cefane, wanda wannan ya kai shi zuwa ga jinginar da kayan yaƙin shi na jihadi, sulke da makamantansu, a wurin Bayahudi. Har annabi ya rasu bai samu hali ya ji ya karɓo waɗannan kaya ba, sai da Abubakar ya hau khalifanci aka je aka karɓo su. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ki karanta musu wata aya da Allah ya saukar mishi ba. Manzon Allah bai yi sassauci akan wata gaskiya wadda Allah ya ɗora shi akai saboda ya samu muƙami ba. Me yasa a yau ake samun wasu lalatattu daga cikin waɗanda suke cewa kansu musulmi suke komawa su ainihin mara kafirai baya saboda suna sa rai su samu ainihin muƙami? Me yasa daga cikin malamai ake samun waɗanda salon wa'azin su ke canzawa saboda mulki ya koma hannun kafirai domin su kiyaye mishi kujerar shi ta umara da ta hajji? Me yasa daga cikin masana ake samun wanda yake zai tsau da wani nau'i na wa'azi nashi saboda ya tabbatar da in ya ci gaba da wannan wa'azin to abubuwan da suka saba shigo mishi za su saurara? Malamai, ku ji tsoron Allah. Alhaqqu min rabbika, gaskiya daga wurin Ubangijinka ta zo maka. Wannan karama ce a ce Allah ya saukar da gaskiya kai kuma ka bita. Fala takunanna minal mumtarin, ahir kar ka sake ka zama daga cikin waɗanda suke shakka.